Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Uba kashi na 10. Cikin rawar murya da son ɓoye wanda take ta ce, akwai abin da nake dubawa ne a wayana. Asiya ta ce ta zauna ta ce, anti, kamar kuka na ji kike yi ko? Ƙirƙirarren dariya ta yi ta ce, kuka kuma me kika gani? Ji na yi muryar ki ta canza. Ta ce, mura ce take so ta kama ni. Allah sarki, sannu, Allah ya sauwaka, Allah ya baki lafiya. Ta amsa da amin. Asiya, zan koma gida na je na yi wanka. Zan dawo anjima, zan aiko nurse ta kawo miki abinci sai ki ci, kin ji? Ta amsa da to anti, na gode. Badi ya shafa kanta ta yi ta fice. Bayan sun fita ta bawa nurse kuɗi a siyo mata breakfast, sannan ta ce idan ta kawo ta tabbatar ta feeding ɗinta saboda ba ta gani, sannan ta tabbatar ta ci ta ƙoshi. Biredi da ƙwai sannan da tikti aka kawo mata. Asiya ta ci biredin nan sosai da ke dama tana son biredin. Sai da ta ƙoshi nurse ɗin ta fita. Ɓangaren baba mai gadi kuma har yanzu bai tashi ba, likita mamaki abin yake bashi. Bai taɓa ganin hakan ba, gashi dai yana numfashi kuma yana motsi amma bai farka ba. Kiran nurse ɗin da ta yi night duty ya kira ya ce ta nuna masa alluran da ta masa. Yana gani ya hau mata da faɗa, baki da hankali ne? Alluran bacci ne fa kika masa har sau uku. Wannan wane ne ma ya ɗauke ki aiki a nan? Sam baki san aikin ki ba. Yanzu bawan Allah nan sai ya kai kwana 3, sai da ya kai 3 days yana bacci kan ya farka. Salamar da ya ji ne ya sa ya waiga don ganin wane ne. Abban Yasmin ya yi musabaha suka gaisa, sannan ya tambaye shi ya mai jiki. A nan ne ya masa bayanin abin da yake faruwa. Ransa ya yi mugun ɓaci. Shi da yake so ta koma Kaduna yau, shi da yake so ya koma Kaduna ko yau ko gobe, amma yanzu yarinyar ta lalata masa komai. Kallon Hanne, kallon Mero ya ce, zo mu je gida an jima ki dawo. Yana kai nan ya fita. Da sauri ta bi bayansa, doctor ya ɗaura masifar daga inda ya tsaya. Hashim tun da ya koma gida yake zaman jiran ganin kiranta, amma shiru ya kake ji. Yana kwance ƙasan wurin ƙarfe 9 dare ya ji ƙaran wayarsa. Take jikin caji da saurin gaske ya tashi, ganin sunan Badiya ya bayyana a gaban screen ɗin wayarsa. Ya yi tsaki ya koma ya kwanta, a haka bacci awon gaba da shi. Wayar hannunta take kallo ta ce, don Allah Hashim ka ɗaga kiran nan, I need you. Mai da kallonta ta yi ga Asiya da ke sharar barcinta. Safiya na kwance ta ɗinta take babu abin da ya sha kanta. A fili ta ce, ni za ka raina wa wayo? Na san kana nan kana jiran kira na. Ni kuma ba zan kira kiran ka zan yi ba sai na nan da kwana 2. Da wannan tunanin ita ma ta yi bacci. Washe gari da safe ta shirya, direba ya kai ta makaranta don gudun kar Hashim ya biyo ta. Hakan kuwa aka yi. Tana barin gida Hashim ya zo ya fakin, har ƙarfe 8 ta yi bai ganta ba, hakan ya sa ya koma gida. Asibiti. Dr. Badiya duk kwanan duniya sai ta duba baba mai gadi don ganin ko ya tashi. Jin irin alluran da aka yi masa tace sai ta sa an kori nurse ɗin da ta yi hakan. Badiya ta ce, Asiya, za ki iya wanka ko da kanki ko sai na miki? Kunyar maganar ta ji kai kawai ta ɗaga mata. Badiya ta ce, za ki iya? Ta amsa da eh. Murmushi ta yi ta ce, ba za ki iya ba saboda baki saba ba. San zan miki in kina so. Ki saki jikinki, ni ma mace ce kamar ki, tunda lalura ce ba matsala, ni zan riƙa miki, kin ji? Ta amsa da to anti, aikin fa. Murmushi ta yi ta ce, yau ina break sai gobe. Da taimakon Dr. Badiya Asiya ta yi wanka sannan ta ɗauko kaya daga cikin kayan da ta kawo mata ta saka mata. Yau kwanaki 3 kenan Hashim kullum yana zaryan zuwa gidan su Asiya amma baya samun ganin Safiya. Hankalinsa kullum a tashe yake har sai da mahaifiyarsa ta kasa gane kansa. Sashi ta yi a gaba kan ya faɗa mata abin da yake damunsa. Sa'an nan ɗaya kullum amsan guda ɗaya ne, sai ya ce mata ba komai. Dole ta haƙura don ba don taso ba. Nana kullum cikin istighfari da nafila take, tana nan tana da na sanin abin da ta aikata, sannan ta yi Allah wadai da ƙawa irin Baraka saboda ita ce ummul aba'isin abubuwan da take yi. Sosai Abban Yasmin ya ji daɗin ganin yadda ta canza a cikin 'yan kwana 2. Asibiti. Dr. Badiya na gani tana tsaye ta haɗa hannunta tana kallon Asiya take bacci tun ɗazu. Iska ta hura mai zafi kana ta ce, Allah ya kawo mana mafita. Hannu ta sa aljihu laptop da ke jikinta ta zaro wayarta. Hashim ta shiga kira. Wayar na hannunsa, yana ganin kiran ta yayi taking. Tsaki yayi ya kashe wayar. A fili ya ce, idan Ni yanzu kiran da nake jira to na Safiya ne. Ban san dalilin da yasa take ta kira na ba, yau kwanaki 3 kenan amma shiru. Tsaki ya ja mai tsawo ya shafo kansa, rai a ɗan ɓace ya ce, dole na je gidansu, sam ban yarda da Safiya ba, maybe ma sun cutar da ita ne. Dr. Badiya murmushin takaici ta ce, Allah sarki Hashim, wannan karon ba abin da kake tunani ba ne ba. Idan bai ɗaga call ɗina ba har gidansu zan je. Tana kai nan ta fice daga ɗakin tana goge hawayen da suka zubo mata. Safiya ita kanta tana son kiran Hashim, amma ta ki kiransa ne saboda ta ja masa rai haɗi da son cika wata mummunar manufarta a kansa. Hashim tun da ya kashe wayarsa sai da ya yi sallar isha ya kunna wayar. Kunna wayar da yake da wuya ya ga kiran da private number. Hannu na rawa ya picking ya ƙara a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Murmushi ta yi mai ɗan sauti haɗe da faɗin, Malam Hashim, da fatan ka wuni lafiya. Ya amsa da lafiya lau, yana ƙoƙarin gano muryar amma ya kasa ganewa. Ta ce, baka gane ni ba ko? Baka gane ni ba ko? Ya amsa da eh, wace ce please? Yar karamar dariya ce ta ce, suna na Safiya. Tashi yayi zauna ya dan aran da zarazane ce, Safiya ke ce? Safiya, me yasa zaki min haka? Haka muka yi da ke? Dariya ta yi sosai kuma ta ce, duk wannan tambayar ni kaɗai ce zan amsa su? To eh, ni ce. Na hakan ne saboda wayata ta samu matsala, sannan ba haka muka yi da kai ba. Murmushi ya ce, ok, ina sauraron ki, a wani asibiti take ne? Aba kai kuwa, babu ko gaisuwa babu komai sai maganar ta. I'm sorry, I'm sorry, ya kike, ya gida? Lafiya lau, ya jin daɗin ka? Tana magana tana karya murya har da wani fari da ido yadda ka san kamar a gabansa take. Ya amsa da alhamdulillah. Zan faɗa maka inda take amma da sharaɗi. Sharaɗi kuma Safiya? Wani irin sharaɗi ne haka a wannan lokacin? Sharaɗi ne mai sauƙi idan ka ɗauke shi da zafi kuma dan yana da wahala gaskiya. Ina sauraron ki. So nake ka turo gidanmu a yi maganar aure. Murmushi ya ce, Safiya kenan, wa yake ta maganar aure bayan amarya bata da lafiya? Please be serious mana. Rai a ɓace ta ce, ni na ce maka amarya bata nan? Eh man, da bakin ki kika ce min tana asibiti. Eh, mun yi haka, amma a zuciyarta kuma ta ce aikin banza. Ni ban ma san a wani asibiti take ba, ko tana da rai ko ta mutu ko. Maganar da yayi ne yasa ya katse mata tunanin da take yi, murya na rawa ta ce, me kace? Cewa ne a wani asibiti take. Hashim, ina so ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan faɗa maka. Idan kana so ka san inda Asiya take to ka tabbatar ka turo iyayenka gidanmu a yi maganar aurena da kai. Idan kai haka zan faɗa maka inda take. Idan ka amince ka zo gidanmu gobe bayan sallar isha. Tana kai nan ta katse wayar ba tare da ta ji abin da zai ce ba. Jin ta kashe ya bi wayar da ido yana jinjina hali irin na Safiya. Shiru yayi har motsi ya kasa yi, can sai yayi saurin dialing lambar Faisal. Faisal na picking ya ce, to manyan gari, hala mantuwa kai ko kuma kuskure kai ka kira ni? Ba kuskure ne ba, sannan kuma ba mantuwa ba ne ba. To ya aka yi, lafiya ka kira ni? Ji yanda kake magana kamar bana kiran ka. Kana kira na mana, amma idan na ga kiran ka a wannan lokacin ba zai wuce maganar yarinyar nan ba ne Asiya. When last ka kira ni? Look Mr. Man, kana ina ne? Ina so mu yi wata magana ne. Na san za a zo nan ai. Ka yi sa'a ina gida, baby na ta yi tafiya, da wallahi ni da kai sai dai gobe. Bai bashi amsa ba ya katse wayar. Yana isa gidan su Faisal kai tsaye side ɗinsa ya nufa, bai tsaya ɓata lokaci bai kwashe kuma ya sanar da shi. Turƙa shi, lalle abokina kana ganin jarabawa. To amma kai me ka yanke? Faisal ke magana yana kallon abokin nasa cike da tausayi. Cikin murya mai sanyi ya ce, I don't know Faisal, I don't know. Gani nake kamar sun cutar min da ita. Wallahi wallahi idan suka mata wani abu sai na ga wanda ya tsaya musu a garin nan. Ya ƙarasa maganar rai a ɓace. Faisal dafe kafaɗar Hashim yayi ya ce, calm down, ina da shawara. Me zai hana ka amince da buƙatanta ka je gidan nasu gobe, sannan mai wa Hajiya magana kawai a je gidan nasu, in ya so ko da an yi aure sai ka sake ta. Haba Faisal, kai da na zo neman mafita a gunka kuma ka ce na aure ta, gaskiya shawarar nan bata yi ba, ka canza wata. To ni gaskiya shine kaɗai shawarata da zan iya baka, ka je ka sake tunani akai. Iska ya hura mai zafi kana ya ce, na amince zan je gidan nasu, duk yadda ake ciki zan sanar da kai. Sallama suka yi, fice ya shiga motar sa ya nufi gida. Doctor, mutumin nan ya yau kwanakinsa 4 kenan bai tashi ba. Ko dai ya mutu ne kake ɓoye min kam? Yar karamar murmushi ya ce, yana raye, kawai dai ya shiga coma ne. Abban Yasmin dafa kansa yana ambatan sunan Allah. Coma kuma doctor, yanzu yaushe zai tashi? Gaskiya I can't tell, amma zai iya tashi at any time. Haka kuma akwai wanda suke kai shekara ba su tashi ba. Abban Yasmin mai da kallon sai ga Nane ce, kin ji ina ga dole na tafi na barku a nan, zan koma Zaria, sai ki riƙa kula da shi please. Bata so hakan ba amma babu yadda ta iya, so kawai ta amsa da to.
Hashim kasa bacci yayi, sai zancen zuciya yake, shin shawarar da Faisal ya bashi zai yi kuwa? Shi fa baya son Safiyar nan, hasali ma ya tsane ta. Tashi yayi ya faɗa banɗaki yayi alwala ya fara jero na filfili sai da aka kira sallar asuba ya fice ya shiga masallaci. Bayan ya dawo daga masallaci bacci ɓarawo ya sace shi. Da sallama ta shiga gidan, ɗago kanta ta yi ta ganin wata da ɗago kanta ta yi don ganin wace ce take sallama. Ji ta yi gabanta ya yi faɗi dafi ƙarshe sai tana ambaton sunan Allah a zuciyarta. Mamaki ne ya kama Baraka, ƙarasa ta yi ta zauna ta ce, ƙawata, ya dai lafiya ko na ga kina min irin wannan kallon? Cikin rawar murya ta ce, lafiya lau, sannu da zuwa, ya gida? Lafiya lau, daga ina kike da yamman nan? Ban gane daga ina nake ba. Yau na fara zuwa gidanki war haka? Ƙirƙirarren murmushi ta yi ta ce, no, ba haka ba ne, na ga kamar ya all dressed up ne, shi yasa ne tunanin unguwa kika je. Ita ma Baraka murmushi ta yi ta ce, a'a, daga gida nake, na ji cikin shiru kwana biyu ba kya nema na, shine na zo na duba ki ko lafiya. Tsotsakeya ta yi Nana ta shiga cikin inda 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 ta ce, lafiya lafiya lau. To ya kin sake koma gun bokanan kuwa? Na ga alama tun da kika ji daɗinsa kika kasa haƙuri. Magana take ƙasa ƙasa haɗe da kashe mata ido ɗaya. Ta yi baki Nana ce ta ce, ban je ba, me ya faru? Nana, ya na ga kin canza ne kuma sai na ga kamar counter ne a hannunki. Eh, haka ne. Ke kuma me haɗin ki da counter? Ban fahimce ki ba Baraka, me haɗina da counter? Ina musulma ki ce min me haɗina da counter? To istighfari nake yi. Baraka dariya ta shiga irin na kin raina min hankalin nan. Tana yi tana yarfa hannu. Ke din ce kike istighfari? Eh, kina mamaki ne? A ke ma kin sani. Mamaki dole dole ne abin da ban taba gani kina yi ba. Murmushin gefen baki ta ce, to ki daina mamaki. Dariya Baraka ta shiga yi sosai sai da ta yi mai isar ta cikin dariya ta ce, ki tashi ki shirya please, zaki raka ni wani wuri ne. Ni tana nuna kanta ta ɗaura da faɗin, na raka ki ina? Unguwa? A'a, ba inda zan je, a dawo lafiya. Ai wallahi baki isa ba. Kin san tun yaushe nake tsara fitan nan? Wani Alhaji ne fa ya zo daga Paris yana son anal sex kuma da mata biyu. Ke ma kin san harkar babba ce. A ɗan tsawace ta ce, I'm not interested. Murmushin gefen baki Baraka ta yi ta ɗan dafe kafarta ta ce, ƙawata wallahi idan muka yi mutumin nan idan ƙawata wallahi idan muka yi mutumin nan don ne aikin miliyan 5 ne fa, kar ki ɓata mana sharri dan Allah. Tura hannun Baraka ta yi daga jikinta tana nuna ta da ɗan yatsa ta ce, kar ki kuskura ki sake taɓa jikina, kin gane ko? Sannan kar ki kuskura ki sake tako min gida da irin wannan maganar, in ba haka ba wallahi zan haɗa miki jini da majina. Mamaki ne kama Baraka, murya jaraba cikin muryar rawa, murya na rawa ta ce, amma Nana, kin gane da wa kike magana kuwa? Baraka ce fa aminiyar ki. Ni kike faɗa wa irin wannan maganar? A tsawace ta ce, to hell with you Baraka, ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ke ƙanuwar uwata ce da bazan faɗa miki hakan ba. Na gaya miki kar ki sake tako min gida, munafuka annamimiya. Rai a ɓace Baraka ta ce, da ni kike zancen Nana? Wallahi sai na tuna sai na nuna miki sai na tona miki asiri. Zan kira Abban Yasin na faɗa mishi duk abubuwan da kika shuka, hatta bin maza da kike yi. Nana dariya ta shiga kana ta ce, idan kin fasa faɗa mishi kin ji tsoro. Baraka dariya ta shiga ita ce, Allah sarki, har na hango ki akan titi kina bara, don na tabbata idan iyayenki suka ji abin da kika yi sai sun tsine miki. Sun yi Allah wadai da mai hali irin naki. Ko kaɗan hankali na ba zai tashi ba in hakan ta faru da ni. Idan na gyara tsakanina da Ubangiji na ya wadatar da ni. Wani ubangijin kenan? Ubangijin da kike haɗa sa da wani? Kar ki manta Allah ba ya yafe wanda ya haɗa shi da waninsa. Allah gafurur rahim, na tabbata zai yafe min in dai na yi tuban gaskiya, kuma laifin da na yi masa tsakanina da shi ne kawai. Ki sani idan na koma kan titi ke kuma za ki koma gidan yari. Ina da bidiyo da recording da ɗin kisan nan da kika yi wa mahaifiyar Asiya, Anisa, kai har da Sadiq, ina da komai da komai a hannuna. Kin ga ni ce da riba saboda Allah baya yafe laifin wani wa wani. Ina da kuɗin da zan wanke kaina kuma wallahi sai na kira shi na faɗa masa. Tun wuri ina ba ki shawara ki zo mu haɗa kai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Tana magana tana ƙoƙarin riƙe hannunta. Wata gigitacciyar mari na ta yi wa Baraka har sai da ta faɗi akan sofa da ke gefenta. Baraka riƙe kuncinta ta yi da hannu bibbiyu ta ce, kai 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 kai, kika mare ni? An mare ki. Ɗagowa ta yi da sauri ta nufe ta da niyyar rama marin da ta mata. Abban Yasmin da ke tsaye tun shigowar Baraka ya nufo inda suke da sauri. Hankaɗe Baraka ya yi ya shafa mata maruka guda biyu masu kyau sannan ya ce, this should be the last time da zaki sake shiga min gida. Kina ji na ko? Ba Baraka ba, hatta Nana ta tsorata don bata san sanda ya shigo gidan ba.
Murmushi Baraka ta yi ta miƙe ta ce, baka san me ya faru ba ne, amma bara na baka labari kaɗan daga cikin abubuwan da wannan munafukar matar taka take yi. Ta kasance tana cin amanar ka da maza, ita ne gidan boka, ita ne lesbian. Sai kuma me? Ina sauraron ki. Har da hannu yana kallon ta, jikinta ta jikin jingina jikinsa ta yi yayi sanyi har sai ji ta jikinta yayi sanyi har ta kasa magana. A karo na biyu ta ce, kin yi shiru ke? Ya ce, kin yi shiru ke, shikenan ko akwai wani abu? Murya can ciki ta ce, shikenan. Haɗa hannunsa yayi wuri guda ya ce, to na gode sosai, thank you for informing me. Yanzu ki fice min daga gida ko in kashe ki yanzun nan, kuma kin san ni sarai, idan na kashe ki na kashe banza. Jiki na rawa ta fice daga gidan tana mamaki yadda bai ɗauki maganar ba. Ko dai asiri ta masa ne. Shafa kumatunta ta yi ta ce, to wallahi sai kun san kun mare ni. Ta ja motar ta ta wuce hotel ɗin da suka yi za su haɗu. Yana ganin ta ita kaɗai ya tambaye ta ina ƙawarta ta take, ta fara masa kame kame, bata ɓata lokaci ba ya kore ta daga ɗakin. Hakan ya sake hasala ta, tana driving sai guci take, ta ce, wallahi wallahi sai na yi ajalinki. Cikin wannan tunanin ta koma gida. Safiya tun da ta sallar magriba ta yi wanka ta ci kwalliya a baya ta sa pink an masa kwalliya da stones ruwan blue, wato royal blue kenan. Ta yi rolling da ɗan kwalin rigar ta sanya takalmi irin mai igiya shi ma kalar ruwan bula. Ta yi kyau matuƙa, dama Safiya kyakkyawa ce, kawai dai halin uwa ta biyo. Duk da dama Safiya, Anisa da Asiya kamannin su ɗaya ne, kamannin mahaifinsu Sadiq ne suka ɗauka. Tana ji a jikinta dole Hashim zai zo tunda dai yana son Asiya. Baraka na zaune a falo tana kallon TV. Ga dai TV a kunne amma hankalinta baya kai. Sai kuncewa take tana warwarewa. Sallama da Safiya ta ne ta zauna ganin hankalin wamin nata baya gunta. Ta yi baki ta shiga buga game a wayanta. Hashim ka san Allah dai ka san Hashim, ka san Allah da kai na kwana a raina. Yarinyar nan shedaniya ce, ga ta karamar yarinya yar SS2 kan me ta sani a zamanin mu, amma ka duba ka ga makircinta, ko mace yar shekara 40 ba za ta yi ba. Murmushin takaici ya ce, ni kaina abin na bani mamaki Faisal, amma ya zan yi? Ina son Asiya, ina son na san a wani hali take ciki. Dole ne yadda take so. Ka san menene Hashim? Duk yadda za a yi ka nuna mata ita ɗin kake so, ka nuna mata baka son Asiya. Dole game mu ma za mu buga mata kamar yadda take so. Kamar ya kenan fa? Ban fahimce ka ba. Abin nufi za ka tura gidansu a yi komai da komai. Kan ranar auren kai ma ka nuna mata, in dai ba ta faɗa maka inda Asiya take ba za ka fasa. By then ba ta da opinion, dole ta faɗa maka saboda kaga a wannan lokaci ya ƙure mata. Sun gayyaci yan uwa da abokan arziki, babu yadda za ta yi, dole ta faɗa maka. Idan ta tabbatar da hakan ka ganta sai ka daga zaran ka ganta sai ka fasa. Dole za ta yi, ok, za ta yi dole ta faɗa maka. Idan ka tabbatar da hakan ka ganta sai ka fasa. To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku subscribe kuma na like, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.